أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a ranar yau, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 na hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A karatunmu na jiya, mun tsaya ƙarshen aya ta 73 a cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi kan aya ta 74. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wa'annan karatuttukan da muke ji. Kafin a karanta aya ta gaba, mun karanta, mun yi maganan iz inda Allah Maɗaukakin Sarki ya jero mana ni'imomin da aka wa Bani Isra'ila da kuma iri sakayyan da suka wa kowace ni'ima cikin waɗannan ni'imomin. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana iri yadda suke da tsananin rashin kunya da taurin kai da kuma rashin girmama manzannin Allah, da kuma dai yadda suke gaba-gaba wurin saɓon Allah da kuma rashin bin umarnin Allah har sai idan abun ya kai su makura. Don haka a nan ƙarin bayani sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayyana mana halayensu yadda suke tun wancan zamanin, haka nan za su kasance har a yanzu, har a nan gaba ma, har tashin alƙiyama ba za su canza ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Summa qasat qulubukum."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Thumma qasat qulubukum," sa'an nan sai zukatanku suka ƙeƙashe, min ba'di zalika, bayan haka, fahiya, su zukatan suka kasance, kal hijarati, tamkar dai duwatsu, aw ashaddu qaswa, ko ma sun fi duwatsu ƙeƙashewa. Wa inna min alhijarati, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhul anhar, akwai duwatsun da ƙoramu suna kurarowa daga jikin waɗannan duwatsun. Wa inna minha, daga cikin jinsi na duwatsu kuma akwai waɗanda suke lama ya tashaqqaqu, waɗanda suke tsatsagewa, fa yakhruju minhu alma, ruwa ya rinka fitowa daga cikin tsago-tsago na waɗannan duwatsu. Wa inna minha, daga cikin dangin duwatsu kuma akwai lama yahbitu, waɗanda su ba ruwa ke fitowa ba, a'a, faɗowa suke su farfashe, min khashyatillah, sabida wato tsananin tsoron Allah. Wa mallahu bi ghafilin, amma Allah Maɗaukakin Sarki bai kasance bi ghafilin, gafalalle rafkananne, amma ta'malun, game da abin da ku Yahudawa kuke aikatawa na saɓon Allah ba. A nan kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Thumma qasat qulubukum," zukatanku suka ƙeƙashe. Ana magana ne da Yahudawa waɗanda suke rayuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan min ba'di zalika, bayan waɗannan ayoyin da aka karanta diga wa idh najjaynakum min ali fir'auna, abubuwan da suka ci gaba da faruwa har zuwa ƙarshen al'amarin, har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ce bayan sun san waɗannan abubuwa gaba ɗaya, abubuwa ne waɗanda za su hukunta idan mutum ya kalli waɗannan abubuwan ko ya gamu da su a rayuwansa, wajibi ne zuciyarsa ta zamanto ta yi taushi, sa'an nan kuma ya zama na tsoron Allah ya cika wannan zuciyar. Amma su akasin haka, sai zukatan suka ƙeƙashe. Bushewar zuciya shine mutum ya zamana zuciyarsa ta koma tamkar wato kamar yadda dutse yake, ba abin da zai canza wannan dutse. Wato yadda ake buƙatar imani ya kasance a cikin zukatan mutane, su kafirci ne ya zauna a cikin zukatansu haka. A yayin da ake buƙatar imani da tsoron Allah ya zauna a cikin zuciyar ɗan adam, ta yadda ba abin da zai zo ya canza wannan imani da tsoron Allah a cikin zuciyar ɗan adam, kamar yadda dai aka siffanta sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam. To su kuma Yahudawa, kafirci da sabon Allah da ta'addanci shi ya zo ya zauna a cikin zukatansu. Ba abin da zai iya fasa wa'annan zukatan ya shiga ya canza yanayin da suke, kamar yadda babu abin da zai fasa dutse ya shiga ya canza yanayin dutse. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Shi yasa Allah ya ce, "Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa." Sai suka zamanto tamkar kaman duwatsu, aw ashaddu qaswa. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki bai ce dutse guda ɗaya ba, sai ya ce duwatsu. Saboda sanin kowa ne duwatsun nan akwai bambanci tsakanin dutse zuwa wani dutse. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce aw ashaddu qaswa, ko ma wato sun fi duwatsu tauri. To a duk inda aka kawo maganan au a tsakanin ababe ne guda biyu, ko kaza ko kaza. To wato shi au ɗin nan dole a ɗauke shi daga maganar cewa shi Allah Maɗaukakin Sarki yana magana ne ko kaman duwatsu ko kuma ya fi duwatsu, saboda idan ya zama na haka sai ya koma kamar shi Allah bai tabbatar wani ɓangare ɗaya ne zukatan suka yi kamanni da shi ba, ko dutse ko ya fi dutse. To shi Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar abin da au ɗin ke nufi. Fahiya kal hijaratu aw ashaddu qaswa, malamai suka ce yana nufin wato zukatan Yahudawa kaman duwatsu suke. Au ɗin nan yana da ma'anan bal, ka bari ma, ba ma wai kaman duwatsu ba, zukatan ma bushewansu ya fi duwatsu ma bushewa. Ina fata an gane. Ko kuma au ɗin ya zamanto bi ma'ana wato fahiya kal hijarati wa ashaddu qaswa, kaman duwatsu suke. Idan kai ka zauna ka kalle su, za ka ba su ma'anar cewa kai mai kallo, kai ɗan adam, sai ka ce, kai, zukatan wa'annan mutanen bushewarsu kaman dutse, ko ma dai sama da dutse. Kai mai kallo kenan, ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ko kuma zaɓi aka baka, wa'annan zukatan kamar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, kai mai sauraron Alƙur'ani, idan aka karanto maka wa'annan ƙissoshin Yahudawa, yadda suka yi gwagwarmaya, annabawan suka sha wahala a hannunsu, sa'an nan zukatan suka koma babu tsoron Allah a ciki, in ka ga dama ka siffanta su ka ce zukatan sun ƙeƙashe kamar duwatsu. In ka ga dama ka ce a'a, zukatan sun fi duwatsu ma bushewa. Duk abin da ka ɗauko ka siffanta ya zauna daidai. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce banda wannan ma akwai wata ma'ana kuma. Abun nufi, su Yahudawan wato suna nan ɓangarori biyu. Akwai waɗanda zukatansu bushewar kamar na duwatsu ne, akwai kuma waɗanda zukatansu wato sun ƙeƙashe sama da duwatsu kenan, su sun kai kamar ma ƙarfe ko sama da haka. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin duka biyu. Akwai waɗanda suke masu zukatan duwatsu, akwai waɗanda suke kuma masu zukata waɗanda bushewansu sama da bushewan duwatsu.
To ala ayyi halin, kowane ɓangare abun ƙyama ne kuma abun zargi ne ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa halitta na bil adam. An halicce shi ne saboda tsoron Allah, saboda ya bauta wa Allah. Bauta wa Allah ko bai yiwuwa sai idan akwai tsoron Allah a cikin zuciyar. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma ayoyin da Allah yake saukarwa da mu'jizojin da yake bayyanawa akan hannun annabawansa abu ne wanda yake rayar da duk zukata, sa'an nan kuma ya tausasa su, ya sanya imani da ƙarfin tsoron Allah a ciki. Ba abu ne wanda zai sabbaba kafirci da kuma sabon Allah ba. To ya aka yi su Yahudawa suka koma suka zamana ayoyin da Allah ke saukarwa da mu'jizojin da ake yi akan hannun annabawa sai ya zamana bai yin tasiri akan zukatansu, balma zukatan suka ci gaba da ƙeƙashewa? Don malaman tarihi suka ce bayan Annabi Musa alaihi salam, Allah ya umarce shi hanyar da zai bayyana wannan da ya kisan nan. Da aka bayyana shi, wannan mutumin da ya tashi ya ce wane kaza ya kashe ni, ya sake komawa ya kwanta ya mutu. Sai wannan mutumin ya ƙaryata, bi ma'ana wai ya ce Annabi Musa ƙarya yake yi. Annabi Musa kuma wahayi aka masa, cewa yayi da wanda ya masa wahayin da shi Annabi Musa da aka masa wahayi duk sun masa ƙage, ba shi yayi wannan kisan ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya jumlashe kama daga su ɗin da suke lokacin da aka yi wancan ƙadiyya ta Annabi Musa da wato wannan da aka kashe, har zuwa kan Yahudawan da suke rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tafiya akan sira guda ɗaya, akan ɗabi'a guda ɗaya na ƙeƙashewar zukata da bushewar waɗannan zukatan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Allah ya ce au ashaddu qaswa, wato koma ya zamana ka ƙaddara zukatan nan nasu sun fi duwatsu ƙeƙashewa, ko kuma akwai waɗanda zukatan suka fi duwatsu ma ƙeƙashewa. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Allah Maɗaukakin Sarki ce tsoron Allah shi yasa zaka ga waɗansu duwatsun sun tsage, sun farfashe, a tsakaninsu ƙoramu ke gudana. Ba wai komai ba, wa'annan duwatsun tsoron Allah ne yasa dole suka tsage, ruwa ke fitowa. Wa inna min alhijarati lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗansu kuma zaka ga ruwa na ɗan gangarowa ɗan kaɗan kaɗan, ba mai yawa ba. To wannan tamkar waɗannan duwatsun suna kuka ne saboda tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Allah Maɗaukakin Sarki ce daga cikin duwatsu akwai waɗanda suke faɗowa su farfashe saboda tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da ashe Qur'anin nan an saukar wa duwatsu ne, aka ce an ba su umarni, an musu hani, idan suka yi da'a a kai su aljanna, idan suka yi sabon Allah a kai su wuta, su ne aka saukar wa Alƙur'anin nan. Allah shi la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Duk girman dutse, duk taurinsa, da zaka ga wannan dutsen khashi'an, ya kaskantar da kai, mutasaddian, yana farfashewa, yana tsatsagewa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Wannan ke gwada mana cewa ase duk halittun da muke gani Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su, hadda ma waɗanda ba ma gani, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, gaba ɗayansu suna tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sa'an nan kuma suna girmama Allah Maɗaukakin Sarki, suna tasbihi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Allah Maɗaukakin Sarki ce wai wa'annan kafiran ba sa ganin ila ma khalaqa Allahu min shay'in, zuwa ga dukkan abubuwan da muka halitta, yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wash shama'ili sujjada, zaka ga inuwoyinsu sukan koma hagu da dama. Allah ya ce wannan komawan inuwoyin da suke hagu da daman nan suna sujjada ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce babu wani abu face yana tasbihi bihamdihi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, yana tasbihi game da godewa Allah Maɗaukakin Sarki, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa jin wato tasbihi na wa'annan. Shi yasa hatta wa'annan ƙananan dabbobin da muke gani, kace su haka nan kawai ba da buƙata ba, ba daidai ba ne a addinin Musulunci, saboda bayin Allah ne.
Suna bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Idan akwai buƙata na wa'annan dabbobin, ka kashe su saboda kana buƙatar namansu ko za ka amfana da wani abu nasu, za ka yanka dabba ka ci nama, wannan ya halatta. Saboda don kai ɗin ne aka yi wannan dabbar, yanzu kana buƙatar wannan dabban, duk tasbihin da dabban nan yake Allah ya halatta maka. To ya za a yi ka yanka dabba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta maka, dabba tana tasbihi, kai ka kama ta ka yanka ka ci nama ka zauna ba za ka yi tasbihi ba? Menene matsayinka? Da kai da dabbar wa ya fi wani? Ai da ka ƙyale ta kawai ta zauna ita tana tasbihi, tunda kai ba tasbihi kake yi ba. Ka ci namar dabbar da take tasbihi, ka je kana saba wa Allah. Ka ci namar dabbar da take tasbihi, sa'an nan kana wa Allah Maɗaukakin Sarki taurin kai a ni'imarsa. In ban da waɗannan dabbobin da suke masu cutarwa ga ɗan adam, kamar kunama, kamar maciji, kamar ɓera da ire-irensu, su ne kaɗai addinin Musulunci ya yadda ka kashe su. Su kam ba a buƙatar su, saboda su an san su da saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda muka karanta labarin tsaka, ta je tana taimakawa kafirai wurin hatsa wutan da za suke so su ƙona Annabi Ibrahim. Da haka ba ta da amfani ita tsaka a duk inda ka ganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bugu ɗaya ka mata ta mutu kana da lada 100, idan bugu biyu kai kana da 90. To amma in ban da wa'annan, duk sauran dabbobi suna wa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. Sabida Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana cewa idan ma kai baka ma Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a ba, to ba abin da zai hana Allah Maɗaukakin Sarki ya raga masa mulkinsa ko kuma ya canza masa wadatarsa da makamantarsu. Gaba ɗayan halittu suna wa Allah Maɗaukakin Sarki ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudusi, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a." Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshen su gaba ɗaya, na farkonmu da na ƙarshenmu gaba ɗaya za su zamanto akan zuciyar mutum wanda yake mafi tsoron Allah a duniya, gaba ɗaya mu koma haka, da aljaninmu da mutanenmu, hakan ba zai ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki komai a cikin mulkinsa ba. Kamar yadda law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce da mutanenku da aljaninku, na farkonku da na ƙarshenku, za su kasance akan zuciyar mutum ɗaya wanda yake shine mafi saɓon Allah a cikin halittunsa, to hakan ba zai sa Allah Maɗaukakin Sarki a ce mulkinsa ya ragu ko mulkinsa ya karye ko tattalin arzikinsa ya karye tunda an daina masa bauta. To ina ga wannan mutane da aljani na farko da na ƙarshe, ina ga in kai kaɗai ka tsaya, ko kuma mutanen wata anguwa ko wata ƙasa ko wani yanki na duniya suka ce, ko wani zamani daga cikin zamunnuka a samu wani zamani na shekara 100 gaba ɗaya mutanen nan ba su bauta wa Allah ba, me zai fasa? Abun nufi dai kawai, duk abin da ɗan adam ya yi ya ma kansa ne. Idan aikin alkhairi ne, sakamakon alkhairin zai koma a kanka, musamman idan ka shiga aljanna. Idan aikin sharri ma, aikin sharrin zai koma a kanka ne, ka wa kanka ne, musamman idan ka shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato, la takthurul kalama bi ghairi dhikrillah, fa inna kathratal kalami bi ghairi dhikrillah, wato, qaswatan lil qalbi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ab'adan nasi, wa inna ab'adan nasi qalban qasiyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yawaita surutu ba tare da ambaton Allah ba. Kada ku yawaita magana ba tare da ambaton Allah ba. Yawaita magana ba tare da ambaton Allah ba yakan kawo wato bushewar zukata da ƙeƙashewansu. Kullum surutu, idan aka zauna a majalisi kawai sai surutu, sai sunayen mutane, sai maganganu da suke marasa amfani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hakan yakan gadar mutane ƙeƙashewar zukata. Mafi nesa da mutane daga Allah Maɗaukakin Sarki kuma shine wanda yake da ƙeƙasaccen zuci.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ƙarshen wannan hadisi. Don haka, wato kira ne a gare mu, mu kada mu zamanto kaman Bani Isra'ila, waɗanda zukatan suka ƙeƙashe kaman duwatsu, waɗansu kuma zukatan suka fi ma duwatsu ƙeƙashewa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun." Amma duk abin da suke aikatawa, Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da wannan aikin da suke yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Na'am.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Afatatma'una," wai shin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbanka kuna kwaɗayin an yu'minu lakum, wai su wa'annan Yahudawan su yi imani da ku, su yi imani da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, su karɓi wannan Alƙur'ani, su yadda cewa abin da kake akai da kai da sahabbanka gaskiya ne? Wa qad kana fariqun minhum, alhalin ko lalle wani ɓangare na cikinsu ya kasance yasma'una kalam Allahi, yana jin maganan Allah Maɗaukakin Sarki. Wani ɓangare daga cikinsu sun kasance suna jin maganan Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan sun ji wannan maganar, sun fahimci wannan maganar, sa'an nan thumma yuharrifunahu, sai su karkatar da wannan maganar, min ba'di ma aqaluhu, bayan ko sun hankalci wannan maganar, sun fahimci menene Allah yake nufi. Wa hum ya'lamun, alhalin kuma su ɗin suna da masaniya kan cewa abin nan da suke faɗi ƙarya ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna kwaɗayin su ga Yahudawa sun yi imani, saboda ana ganin su mutane ne waɗanda suke dangi na annabawa, sa'an nan kuma an saukar musu da littattafai, ana ganin suna da ilimi, wato suna ganin kaman su ɗin za su yi imani wato ba tare da ɓata lokaci ba, musamman ‘ya'yansu da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Hakanan kuma wato sahabban Madina su suka fi zama da Yahudawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Larabawa. To akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da wa'annan Yahudawan kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, suna buƙatar su ga wa'annan abokanan harkansu, wa'anda aka jima ana tare da su, ana zamantakewa, suna buƙatar su ga ina ma dai su ma a ce sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin Yahudawan da suke Madina, akwai waɗanda suke iyayensu suna daga cikin wato mutane 70 ɗin nan da Annabi Musa ya zaɓo ya je da su wurin dutse saboda ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan Annabi Musa ya ji maganan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya musu abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, an wajabta muku abu kaza da kaza da kaza. Da suka dawo, Annabi Musa bayan ya gaya musu ga abin da Allah ya faɗa dalla dalla suka fahimta, suka dawo suka shiga cikin mutanensu, sai ya zamana wato maganarsu tana hannun riga da maganar Annabi Musa. Idan Annabi Musa ya ce Allah ya ce ku yi kaza, sai su tara mutanensu a gefe guda su ce, "Kai, ai mu ma mun ji maganar Allah, ba haka Allah ya faɗi ba." Wai suna ƙaryata Annabi Musa. Sai waɗansu daga ciki su ce, "Allah ya ce ku yi idan za ku iya, idan ba za ku iya ba kuma ku bari." To akwai malaman Yahudawa kuma waɗanda suka caccanza littafin Attaura, duk akwai su a cikin Madina. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jumlace su, ya fara da musamman waɗannan malaman da suka canza littafin Attaura.
Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam don a ɗebe tsammanin ma daga imanin wa'annan Yahudawan. Kwata-kwata ba mutane ne ba waɗanda za su yadda da Annabi ba, ba za su yi imani, saboda abin da suka gada daga iyayensu da kakanninsu na ƙeƙashewar zukata da kuma butulcewa ni'imar Allah da kuma rena annabawan Allah. Allah ya ce, "Afatatma'una an yu'minu lakum?" Yanzu wai kuna ma kwaɗayin su yi imani da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Wani ɓangare daga cikin suna jin maganan Allah. Su wa'annan malaman Yahudawan sun karanta littafin Attaura sama da ƙasa, sun san abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, kuma sun gane, sun fahimta, ba wai bisa ga jahilci suke yi ba. A'a, suna ɓatar da mutane ne da gangan. Thumma yuharrifunahu, sa'an nan sai su yi tahrifi, wato su karkatar da wannan abin da suka karanta na littafin Attaura. To shi karkatarwa ɓangarori ne guda biyu. Ɓangare na farko, sukan canza ma'anar, sukan canza ma'anar, kamar yadda duk inda siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin littafin Attaura, sai suka rinka caccanzawa. Idan suka zo wurin fassara, sai su fassara shi wani yanayi da daban. Wani gun kuma, wani lokacin kuma sukan canza asalin lafazin, yadda rubutun yake haka nan shi karan kansa sukan ɗauko su canza. Kama duk inda ayar ta yi maganan arrajmu, jifa na wanda yake mazinaci ya taɓa aure, mazinaci wanda za a masa jifa, sai su shafe wannan ɗigo na jimi, na jimun ɗin nan, sai su bar shi haka. To daga nan kuma ya koma rahim, wai tausayi kenan. Duk wanda waɗanda suke mazinatan nan a tausaya musu, da ire-iren waɗannan sukan caccanza. To su littattafan Attaura da Linjila haka nan Yahudawa suka da Nasara suka rinka musu lokaci zuwa lokaci, har suka shafe gaba ɗaya. Kusan abin da ya rage na gaskiya ɗan kaɗan ne, abin da ya dace da ra'ayinsu da buƙatunsu. Amma duk abin da ya karo da buƙatunsu sun shafe wa'annan gaba ɗaya, kama daga wa'anda aka shafe lafuzan gaba ɗaya aka canza, sai ma wa'anda aka canza musu fassara. To amma shi Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi a ɓangaren a shafe lafazi, amma canza ma'ana, karkatar da ma'anan, mu ma akwai waɗanda suke karkata ma'anonin Alƙur'ani. An gane ko? Akwai waɗanda suke karkata ma'anonin Alƙur'ani, amma ashe an canza lafazi, an ɗauke shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Kun ga abubuwan nan da muka karanta na tarihin Yahudawa, abu ne wanda yake sirri a gare su. Ba sa son wani in ba Bayahude ba ya san abubuwan da suka faru da su na kunya. Yanzu yadda muke karanta wannan Alƙur'ani, da suna da hanyar da za su yi su shafe Alƙur'ani a duniya, da sun shafe. Yana daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani da hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki, ya saukar da Alƙur'ani asalinsa ma ba rubutacce ba, asalinsa abin haddashewa ne, asalinsa abin haddashewa ne. Allah ya ce, "Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilma." Shi Alƙur'ani ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu ƙarara, amma a cikin zukatan da waɗanda suke ma'abuta ilimi. Don haka da Alƙur'ani an ƙyale shi wai rubutu ne kawai a cikin littattafai, to da sun canza Alƙur'ani tuni. Amma yau duk yadda suka yi, Alƙur'ani yana nan. Inda za su tattara littattafan Ƙur'anin duniyan nan da aka rubuta gaba ɗaya su ƙona, to gobe sai a sake rubuta waɗanda suka fi su yawa. Saboda akwai waɗanda suke gangaran sun haddace Alƙur'ani, suka rubuta Alƙur'ani a kowane lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi su suna nan. Sun yi iya ƙoƙarinsu su raba tsakanin musulmai da Alƙur'ani, abun ya fi ƙarfinsu. Sun bibiyi tsangayoyi a duk inda ake karatun Alƙur'ani, sun lalata wa'annan tsangayoyin, sun ɓata wa'annan tsangayoyin, sun ga Alƙur'ani sai gaba-gaba yake yi. Sun raba tsakanin ilimin Alƙur'ani da kuma rayuwa ta duniya, ta yadda wato mutane za su daina karatun Alƙur'ani, saboda an maida duk wanda ya karanta Alƙur'ani, ya karanta addinin Musulunci, shi ba zai zamanto ma'aikaci ba, sa'an nan ko ba zai zamanto wani ɗan kasuwa ba, ba zai zamanto dai yana da wata harka wanda take babbar harka.
Da haka suna ganin ta hanyar wato samun abun duniya ta hanya ne wanda za su mallaki duniya gaba ɗaya. Daga nan kuma suka yi iya ƙoƙarinsu suka raba ilimi na Alƙur'ani da kuma samun wata ni'ima a duniya. Suka yi iya ƙoƙarinsu suka ga nan ma ba su cimma nasara ba. Sai gashi ƴaƴan talakawa su ne suke ta haddan Alƙur'ani, suke ta karanta addinin Musulunci. A'a, sai abin ya zamanto musu kuma kadangare bakin tulu. Ba halin idan suka bari ya ɓata musu ruwa, idan suka ce sun buge shi kuma su fasa tulun gaba ɗaya. To shine kuke ganin har yanzu har gobe suna ƙirƙiro abubuwa daban-daban daban-daban. Shi yasa mu kuma hankalinmu bai taɓa tashi ba, saboda mun san Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Su waɗanda suke kafurai za su yi amfani da dukiyansu don su toshe hanyar Allah. Amma Allah ya ce ku kwantar da hankulanku, fasayunfiqunaha, za su ɓatar da dukiyan, summa takunu alaihim hasratan, daga ƙarshe kuma sai ya zamanto wato abun nadama a gare su, sun ɓatar da dukiya ba su cimma nasara ba. To wallahi za su ɓatar da dukiyoyinsu, ba za su taɓa cimma nasara akan wai addinin Musulunci, akan Alƙur'ani mai girma. Wane su? Allah Maɗaukakin Sarki ba a faɗa da shi, ba a ja da Allah. Idan kana riƙo da Alƙur'anin Allah, wato babu wanda ya isa yi faɗa da kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To shine Allah ya ce, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun, suna da masaniyar cewa su ɗin ƙarya suke yi, suna da masaniyar cewa wato abin da suke a kai ɗin nan ɓatar da mutane suke, suna da masaniyar cewa duk wanda Allah ya ce duk wanda ya ɓatar da mutane, duk wanda ya karkata wato fassarar abin da Allah ya saukar ko kuma ya musanya shi, ga uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki zai masa ranar gobe kiyama. Suna da masaniyar cewa kuma illan yin hakan shine halakar da mutane gaba ɗaya, da ƙarshe su sa mutane gaba ɗaya su koma su zamanto ƴan wuta. Suna da masaniya haka, amma duk da haka ba su daina ba. To me wani irin wa'azi za a musu kuma? Wani irin wa'azi za a musu? Shi yasa wato saɓon Allah na Yahudawa saɓon Allah ne na wanda suke yin sa bisa ga ilimi. Idan aka ce malami yana saɓon Allah, ba yadda za a yi, me za ka karanta masa kuma? Dama duk kafin ka karanta abin ya riga da ya sani, ya take ne. To yanzu ko da ka karanta ka yi aikin banza. To shi yasa su ma Yahudawa haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai duk wa'azin da ake musu sun riga da sun sani, sun take wannan ilimin. Don haka kada ma ku yi kwaɗayin wai za su yi imani. Sai Allah ya ci gaba da bayyana asirinsu. Allah ya ce wa idza laqul ladhina amanu, ga abin da suke yi kuma idan munafukai daga cikin Yahudawa suka haɗu da waɗanda suka yi imani, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, sai su ce mun yi imani, ai mun tabbatar wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, haka muka karanta a cikin littattafanmu, siffofinsa kaza da kaza da kaza da kaza. Su gaya wa muminai haka. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, a yayin da suka koma suka keɓance kansu, ba Yahude da ba Yahude, Yahudawa da Yahudawa, munafukansu da waɗanda suke ba munafukansu ba, don su ma ɓangarori na guda biyu. Akwai waɗanda suka tsaya kai da fata, su dai addinin Yahudanci shine gaskiya, suka tsaya kai da fata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine Allah ya siffanta zai zo annabin ƙarshen zamani ba. Akwai wani ɓangare kuma suka zamanto munafukai, su kuma suna nan tsakanin muminai da Yahudawan. To wa'annan da suka tsaya kai da fata a matsayinsu na Yahudawa, idan suka haɗu da wa'annan da suke munafukai, sai su ce musu, atuhaddithunahum, yanzu ko kun yadda ku je ku rinka zama da wa'annan da Muhammadu da sahabbansa, bima fataha Allahu alaikum, ku rinka gaya musu labarin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku fathi. Shi alfathu alai anan yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Wani lokaci akan ce fathu wato buɗe, kamar yadda Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, ko ba haka ba? Lalle mu muka maka buɗi, wato buɗi bayyananne. A wata ayar kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin fathun nan da cewa hukunci.
Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Hakanan annabin Allah ya ce, rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq, ya Ubangiji, ka hukunta tsakaninmu da tsakanin mutane na bil haqqi, da gaskiya, ka yi hukunci na gaskiya tsakaninmu. To anan yana ɗaukan wato fathu ko na buɗi ko kuma wato hukunci. Idan hukunci, wato kenan suna gaya musu cewa me yasa kuke zuwa kuna gaya wa Annabi Muhammadu da sahabbansa cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya mana iyayenmu an musu hukunci kaza, an musu hukunci kaza, an musu hukunci kaza? Don ranar yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ɓata masa rai, ya fito yana cewa, ya ku ƴan uwan birrai, ya ku ƴan uwan aladu. Sai waɗansu suka fito suka ce, kun ga wannan maganar ba ta fito a bakin kowa ba sai daga ƴan uwanmu. Ba yadda za a yi wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa an taɓa musu iri wannan uƙubar, sai dai wani daga cikin Yahudawa ne ya gaya wa Annabi. To shine suke cewa yanzu za ku je kuna gaya musu a hukuncin da aka ma iyayenmu da suka saba wa Allah, bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, don su ci galaba a kanku, wato su zamanto suna da hujja a kanku. Almahajjatu, wato idan kuka kawo dalilai sai ka ci galaba akan wani, sai a ce hajja fulanun ala fulani, wane ya ci galaba akan wane da hujjoji. To wai idan kuka gaya musu haka, da ƙarshe za su ci galaba a kanku, su ce a sai ma su ne waɗanda Allah ya zaɓa ya fifita a kanku, alhalin ko mu muna da mu ne Allah ya fifita akan dukkan mutanen duniya. To shikenan, wato idan kuka gaya musu haka, daga nan sun tabbatar cewa sun fi ku daraja a wurin Allah. Wannan ba daidai ba ne. Wai malaman Yahudawa suke gaya wa munafukai daga cikinsu, ku daina zuwa kuna gaya musu asirinmu. Waɗansu malaman suka ce a'a, a tuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, wai iri kuna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bima fataha Allahu alaikum, game da ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ku, ya fifita ku da wannan ilimi, ya keɓance ku, ko kaɗai kuke da wannan ilimi, Allah ya muku buɗi na ilimi, liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Ilimin shine da suke gaya wa sahabbai cewa siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka zo a cikin Attaura. Sun gaskata Annabi, suka ce a idan kuka ce kun gaskata, kun yadda shi Annabi, kun ce musu ko kun musulunta, kuna tare da su, kun yi imani da su, to kun ga me za ku gaya wa Allah kuma a ranar tashi alkiyama? Za su kafa hujja a kanku, kun ce kun yi imani, kun ce kun tabbatar siffofinsa ne suka zo a cikin littafin Attaura, amma menene dalilin rashin imanin ku? Wai kenan hikimar tasu ita ce, idan suka ce da bakinsu ba su yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ba, to shikenan ranar gobe kiyama suna da hujja a gaban Allah, tunda ba su ce sun yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ba, babu abin da zai tilasta musu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka daga nan kuma sai Allah maɗaukakin sarki ce to an ƙyale ku, tun da dama tun a duniya ba ku fahimci cewa shine manzon Allah ba, an ƙyale ku, yanzu ku tafi aljanna. Wai ita ce hikimar su. Allah maɗaukakin sarki ce kalla, sai su ce liyuhajjukum bihi inda rabbikum, don su kafa muku hujja a gaban Ubangiji ranar tashi alkiyama. Afala ta'qilun, wai shin ku in ba ku da hankali ne? Ba za ku hankalta ba ku san abin da bakin ku zai fitar? Ba komai ya zo a bakinka sai ka faɗa ba, a'a, ku rinka tsare wani abu, kuna barin wani abu a bakinku. Wa'insu malamai suka ce afala ta'qilun ɗinnan, Allah maɗaukakin sarki yana magana ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai shin abin nan da aka gaya muku akan Yahudawa bai wadace ku ku kiyaye su ba, kusan cewa su ba za su yi imani ba? Har yanzu kuna ganin wai suna za su yi imani, kuna rarrashin su? Allah maɗaukakin sarki ce a'a, ai wannan ya ishe ku ku zamanto kun ɗau darasi daga kan abubuwan da suka ma Annabi Musa da iri abubuwan da suka ma Allah maɗaukakin sarki na rashin kunya. Ya ishe ku kusan cewa su wa'annan Yahudawan ba mutane ne wa'anda za su yadda da ku ba. To wannan kuma kun ga wato gama gari ne zuwa gare mu gaba ɗaya, musamman mu da muka ɗauke su ma wato wa'anda suke iyayen gidanmu, muka ɗauke su su ne waɗanda suka san ya kamata, muka ɗauke su su ne masu ilimi, Mu ɗin jahilai ne, tunda su suna da ilimi na waɗansu abubuwa da muke gani a duniya, kamar abubuwa na siddabari da waɗansu abubuwa. Mun ɗauke su sun fi mu ilimi, sun fi mu gata, sun fi mu ɗaukaka. Amma kuma wato rashin fahimtar ayoyin Allah ne. Allah ya ce da suke cewa haka, awala ya'lamuna, wai shin ba su sani ba ne, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun? Lallai shi Allah maɗaukakin sarki ya san abin da ma yu'linuna, abin da suke, ma yusirruna ko abin da suke sirrantawa na kafirci. Sun ɓoye kafirci a cikin zukatansu. Wa ma yu'linun, Allah maɗaukakin sarki ya san kuma abin da suke bayyanawa a cikin bakunansu na cewa sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna jiran sai wani ya zo ya gaya maka? Allah maɗaukakin sarki ba su san cewa Allah ya san wannan ba? Kuma Allah shi ya aiko ka, kuma Allah zai gaya maka? Don haka wannan wani wauta ne nasu da suke zargin ‘yan uwansu. To wannan ɓangare ne na waɗanda suke malamai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya koma akan waɗanda suke jahilansu kuma, saboda dukkan waɗannan ababe guda biyu, da wato ilimi da rashin aiki da wannan ilimin, ko kuma jahilci, dukkansu abubuwa ne waɗanda suke abun kyama kuma abun laifi ne a wurin Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya kalle su, su kuma sai ya ba da labari a kansu. Allah ya ce mene?
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce wa minhum, daga cikinsu su Yahudawa akwai waɗanda suke ummiyuna, waɗanda suke ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. La ya'lamuna alkitaba, ba su san ilimi na littafin Attaura ba, illa amaniya, sai burace-burace, wa inhum, su ɗin ba su kasance ba, illa yadhunnun, face suna waɗanda suke sun gina addininsu akan zato kawai. Allah ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, wato azaba mai tsanani ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littattafai bi aidihim, da hannayensu, thumma yaquluna, sa'an nan sai su koma suna cewa hadha min indillahi, wannan ɗin wai littafin daga Allah maɗaukakin sarki, liyashtaru bihi, don su saida wannan littafin, su saida da shi thamanan qalilan, wato wani abu wanda yake ɗan ƙanƙani. Fawailul lahum, azaba ta tabbata a gare su, mimma katabat aidihim, na diga abin da hannayensu suka rubuta, wa wailul lahum, kuma azaba ya tabbata a kansu, mimma yaksibun, na diga abin da suke aikatawa. To kun ga a nan Allah maɗaukakin sarki ya koma akan waɗanda suke gama garinsu, waɗanda su ba su da ilimi, amma kuma sai koyi suke da malamansu. Duk abin da malamansu suka gaya musu za su aikata kai tsaye, ba su da ilimi. Duk abin da malaman suka hana su kuma za su bari, sawa'un Allah yana son ya hana wannan abun ko Allah ya wajabta wannan abun, in dai malaman suka ce su bari za su bari. Idan ko malaman suka ce su yi abu, ko da Allah yana so ko Allah bai so za su aikata. To shine Allah maɗaukakin sarki ce wa minhum ummiyuna, daga cikin su akwai waɗanda suke al'ummiyun. Wato al'ummi ana danganta shi zuwa ga mahaifiya, wai yadda mahaifiyarsa ta haife shi haka nan bai tashi daga wannan matsayin ba, bai canza har ya girma ba. Akwai wanda ake haifansa da ilimi ne? Babu. To wai yanda mahaifiyarsa ta haife shi, tunda ta haife shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, har ya girma har ya tsuha yana nan aka wannan yanayin, shi bai iya karatu bai iya rubutu ba. Don haka ɗan mama kenan, shi kawai illa abin da ya sani mama mama kawai, bai iya wani karatu ko rubutu ba. To amma wannan wani ɓangare ne na yabo ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai gama al'ummarsa gaba ɗaya Annabi yana alfahari da wannan. Amma ga wanda yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Idan aka kira ka wai ummi, an kira ka wai jahili, baka iya karatun wani abu ba, baka iya kuma rubutu ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yabo ne Allah Maɗaukakin Sarki ya masa haka kuma sabida dalili na musamman, don kada a zarge shi ya je ya koyo karatu a wani, ko kuma ya je ya rubuta wani abin da ake karantawa a wani gu. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake shi diga ma ya ɗauro alƙalami ya yi rubutu da kansa, Annabi bai taɓa yi ba. Ya zauna a gaban wani malami kuma a koya masa karatu, Annabi bai taɓa yi ba. To shi yasa wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa'annan wa minhum ummiyuna, akwai wa'anda suke da irin wannan siffar, su ba su da ilimi na littafin Attaura, la ya'lamuna alkitaba, ba su san wannan littafi na Attaura ba, illa amaniya. Shi kuma wato al'amaniya jam'u ne na umniya. Shi kuma umniya yana ɗaukan ma'anoni, yana ɗaukan buri, yana ɗaukan kuma ƙarya, yana ɗaukan kuma karatu. Wa'insu malamai suka ce al'umniya wato karatu, su sun iya karanta baƙaƙe na littafin Attaura dai kawai, amma sanin ma'anonin ba su da wannan ilimi na sanin ma'anonin abin da ke cikin littafin Attaura. To wannan ma kun ga shi ma jahili ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki cewa ma arsalna fi qaryatin min wa ma arsalna min qablika fi min nabiyyin min rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati. Babu wani annabi da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ko wani manzo wanda Allah ya aiko, fashe idan yayi karatu, shaiɗan zai yi ƙoƙari wato ya yi jifa a cikin karatun da wannan annabi yake yi, ya ɓata abin da annabin yake karantawa. Wato al'umniya a nan attilawa, karatu, alƙira'a. Ko kuma a wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, sai ƙarya kawai suke ƙagawa. Gashi nan bai da ilimin littafin Attaura, amma ya shiga siffa na wa'anda suke malamansu. Kun ga dama aka ce wato fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutamassikun, huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Malamai suka ce kun ga malami wanda yake mai sabon Allah, barna ce mai ɗumbin yawa, amma wanda ya fi shi barna shine wanda yake jahili amma kuma ya shiga rigan malamai. Jahili wanda ya ɗauko rigan malanta ya sa, a'a, to wannan kam ai ya fi ma malami barna, saboda shi ya sa tufafi na malanta ya zauna, duk abin da aka tambaye shi zai ba da fatawa kawai kai tsaye, ba maganan ilimi, amma kuma ba zai taɓa yadda a matsayinsa wai bai da ilimi, don mutane ana ganin sa a siffa ta malanta. Sai suka ce wa'annan su biyu ɗin fitina ce a duniya mai girman gaske, amma ga wanda yake koyi da su a wani al'amari na addininsa. Kai addininka kana koyi da malami wanda yake mai sabon Allah, a'a, to shikenan ka gama halaka. A addininka kana koyi da wanda yake jahili amma ya shiga rigar malanta, to wannan ma ka gama halaka. To a yau mafi yawan mu muna koyi ne da waɗanda suke jahilai suka shiga riga na malanta. Mun ƙi yin karatu. Shi malami Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi ne da laifin ya yi karatu ya ƙi aiki da abin da ya karanta. Shi kuma jahili Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi da laifin jahilci, saboda wajibi ne akan malami idan ya yi ilimi ya yi aiki da iliminsa. Shi kuma jahili wajibi ne ya tashi ya fita ya je neman ilimi. To dukkansu idan suka ƙi aikata abin da ya zama na wajibi a kansu, to sun zama na abun zargi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To Allah Maɗaukakin Sarki ce illa amaniya, sai suka gina wato rayuwansu akan ƙararraki da kuma buri. Kawai sai su tsago su ce ai Allah ya ce kaza, Allah yana son kaza, Allah ya hana kaza, shikenan sai su tafi da addininsu akan wannan. Wa inhum illa yadhunnun, sai kawai zato. To daga nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya koma kuma akan wa'annan malaman game da wani mummunan aikin da suke yi kuma, shine sukan rubuta littattafai. Idan suka rubuta wa'annan littattafan, sun rubuta abin da zukatansu suke so zalla, Amma sai su danganta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, su ce ai haka Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Wato wailun ɗinnan a taƙaice dai wato azaba ce mai tsanani, don waɗansu malamai suka ce wailun wani yanki ne a cikin wutan jahannama, wani rami ne. Idan aka ɗauko wato duwatsu aka biyo da su akan wannan ramin, narkewa suke gaba ɗaya saboda zafin wutan da ke ciki. Wa'insu malamai suka ce dai kawai wato azaba ce ake nufi, wahala da kuma wato tsantsan wato kamu na Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbata. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, waɗanda suke rubuta littattafai da hannayensu. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda suke rubutawa da hannayensu, don a tabbatar maka cewa ba maganar Allah ba, a'a, so suka ƙirƙiro wannan abun kuma suka rubuta da hannayensu. Bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillahi, sa'annan su koma suna cewa wannan ɗin littafi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki, ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kaza, ya hana kaza, alhalin kuma su suka ƙirƙiro wannan abun, ba magana ba ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, bai da ma'ana na maganar Allah. Thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Ba komai yasa suke haka ba sai don su sai da wannan littafin su samu wato ɗan abu wanda yake ƙanƙani. Malamai suka ce da wannan ayar ke gwada mana cewa a sai mutum ya ƙirƙiro wani abu ya danganta shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya aikata haka a cikin al'ummar musulmai, to ya koma ya zamanto kamar malaman Yahudawa. Wannan ke gwada mana cewa wato addinin Musulunci yana buƙatar a masa linzami ta yadda mutane za su daina kutse a cikin addinin Musulunci. Waɗanda suke ‘yan uwan Yahudawa da Yahudawa su daina samun hanyar shiga su ɓata addinin Musulunci. Wannan ke gwada mana cewa duk mutumin da ya sake ya raba al'ummar musulmai, ya raba kawunan al'ummar musulmai saboda buƙatarsa ta duniya, to ya shiga ƙarƙashin wannan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Me yasa zaka raba kawunan al'ummar musulmai? Abin da yake jawo wannan, son tara abun duniya, kamar yadda Allah ya ce liyashtaru bihi thamanan qalila, don su saida wannan littattafan, su saida wa mutane su samu abu ɗan ƙanƙani. Malaman Yahudawa sukan rubuta littattafai kamar yadda muke gani yanzu wato Nasara suke yi. Ko a tasha ka je ka tsaya, sai kaga sun zo suna rarraba muku littattafai. A wuraren taro kaga sun zo suna rarraba muku, su ce wai littattafai ne, wai magana ce ta Allah, ko ba haka ba, wa'azi suke yi. To haka nan malaman Yahudawa suke, sai su rubuta littattafai su je suna saidawa jahilan Larabawa a wannan zamanin, saboda Larabawa a zamanin jahiliya sun ɗauke su da daraja da kima, sai suka rinka ɓata al'amarin Larabawa, musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Suka rinka rubuta wa'yansu littattafai suna canza siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya zo a cikin littafin Attaura. A inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da farin mutum, sai su rubuta wa jan mutum. To suka rubuta wa'annan abubuwan suka rarraba Larabawa don su hana su wato imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma a gefe guda sun sai da littattafan sun samu kuɗi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce samanan ƙalilan. Abinda ake nufi da samanan ƙalilan, idan za ka sai da littafi a baka duniyan nan da abin da ke cikinta gaba ɗaya, a cika maka duniyan nan duk da zinariya, to samanan ƙalilan ne, saboda a kwana a tashi za ka rabu da wannan abun, ya ƙare kenan. An gane ko? To da yawa daga cikin mutane a yau sukan raba kawunan al'umma ta hanyar canza ma'anonin Alƙur'ani mai girma da canza ma'anonin hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam don su samu ɗaukaka, su samu shugabanci, su samu abun duniya, su samu suna a cikin duniya. To wa'annan sun shiga ƙarƙashin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana kashedi, yana mana hattara, kada mu sake wato mu zamanto cikin ƙungiyoyi waɗanda suka rarrabu suka bar asalin addinin Musulunci.
Irbad ibn Sariya ya rawaito hadisi yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan balighatan wajilat minhu alqulub wa zarafat minhu aluyun, faqulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa'awsina, faqala usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa innahu fasayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaikum bin nawajid wa iyyakum wa muhdithatul umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Irbad ibn Sariya ya ce annabi wata rana ya mana wa'azi, wa'azi wanda ya ƙwanƙwasa mana zukata, wajilat minhu alqulub, zukata suka kaɗu saboda wannan wa'azi, wa zarafat minhu aluyun, idanu kuma suka rinka zubar da hawaye saboda wannan wa'azi. Muka ce kai ya manzon Allah, wannan yayi kaman wa'azin ban kwana, muna buƙatar ka mana wasiya. Annabi ya ce to ina muku wasiya, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki da kuma ɗa'a da biyayya ga duk wanda ya shugabance ku ko da bawa ne. Wanda ya shugabance ku ko da bawa ne, ku masa ɗa'a da biyayya, sabida illan da ke cikin wato saɓa wa shugaba. In dai musulmi ne ka saɓa masa, to za ka kawo rarrabuwan al'umman musulmai. Amma shugaba musulmi tawaye, wannan zai kawo rarrabuwan kawunan musulmai. Duk yadda musulmai suka kai ga lalaci, wato haɗin kansu yana da tasiri matuƙa. Haɗin kansu yana da tasiri sama da ashe an samu rarrabuwan kawuna. Duk yadda suke da kyawu, idan aka samu rarrabuwan kawuna, to wato mutuncinsu da ƙarfinsu da tattalin arzikinsu gaba ɗaya rushewa za su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Annabi ya ce idan duk wanda ya samu tsawon rayuwa a bayana, to zai ga saɓani mai ɗumbin yawa a cikin duniyar musulmai. Za a samu ƙungiyoyi daban-daban za su ɓullo a cikin al'ummar musulmai. Amma annabi ya ce maganin shine fa alaikum bi sunnati, na umarce ku kawai kowa ya riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, da kuma sunnan waɗanda suke khalifofina ar-rashidin, waɗanda suke shiryayyu, al-mahdiyyin masu shiryarwa, su ne sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. A yi koyi da abin da suke a kai. Idan suka kawo abu, koda kana ganin abun yayi karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu a yi koyi da su kai tsaye. Annabi ya ce kuma na hane ku game da ƙirƙirarrun abubuwa, ƙirƙirarrun abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin, fa inna kulla bid'atin dalala, dukkan wata bid'a bata ce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tamkar ya gaya mana maganin wato malaman da za su fito ƙarshen zamani su rinka rikita mutane, suna ɓata addinin al'umma. Annabi ya ce idan ka koma ka yi karatu kuma ka yi riƙo da Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka yi maganin duk wani wanda yake buƙatar shugabanci, duk wani malamin da yake buƙatar tara abun duniya, yana ƙarya da ayoyin Alƙur'ani, yana ƙarya da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, suna karkata ma'anoninsu don su samu shugabanci, ka yi maganinsa. Ba zai iya kuma ruɗinka ba. Amma matuƙar ba a yi karatu aka yi ilimi ba, to shikenan waɗannan malaman sun samu inda za su rinƙa wawuran dukiyan al'umma. Duk abin da aka tara na dukiya za su rinka zuwa suna wawashe wannan abun da sunan za su gina addinin musulunci, da sunan za su yada addinin musulunci, alhalin ko so suke su yada aljihunsu ya yi faɗi, su rinka cika aljihunsu da kuɗi. So suke su yada faɗin mulkinsu da ikonsu, sai abin da suka faɗa za a yi, sai abin da suka hana za a bari. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To daga nan kuma duniya ta lalace. To shi yasa malamai suka ce wato azaba mai tsanani ta tabbata a ga duk wanda ya siffantu da wannan siffar. Shi yasa ma Allah ya nanata fawailun, fawailun, fawailun har sau uku a cikin wannan ayar.
Allah ce, "Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun." Tir da abinda, wato azaba ta tabbata a kansu saboda wannan, wato abinda suke aikatawa na rubuta wa'annan littattafai na ƙarya. Sa'an nan kuma azaba ya tabbata a kansu, mimma katabat aydihim ko, na abinda hannayen suka rubuta. Wailul lahum mimma yaksibun, azaba ya tabbata a kansu akan abin nan da suka tara na abun duniya. Alkasabu, abin da ka samo da ta hanyar wata sana'a, wato sun mai da wannan hanya ce ta sana'a ta tara dukiya. To wannan dukiyar da suka tara, ko mulkin da suka samu ta wannan hanyar, ko kuma sunan da suka samu a wannan hanyar, Allah ya ce da haka za a yi amfani, gwargwadon girman abin da ka samu, gwargwadon wato girman azabar da za ka fuskanta a gaban Allah ranar tashar kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka wannan wato faɗakarwa ne mai ƙarfi game da mu kiyaye Yahudawa, musamman malamansu, mu kiyaye su, mu yi hattara da su game da yanayinsu. Sa'an nan kuma kowane malami ya kula da abin da ya karanta, kada ya koma ya zamanto Bayahude. Sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa na dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuma ya fahimtar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.